Wasallam. Amma azumin ranar 10 ga watan Muharram ana kankarewa mutum laifin shekara ɗaya ne, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yin azumi cikinsa yana da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce azumin ranar 10 ga watan Muharram yana kankare laifin shekara guda. Shi annabin ya yi wannan azumin, kuma ya yi umarni da a yi wannan azumin. Ya ce idan Allah ya kai mu baɗi, za mu yi azumi na ranar 9 ga wata don a saba ma Yahudawa, dama su ranar 10 ga wata kawai suke. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin shekara mai zuwa sai Allah ya karɓi kayansa, sai ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya bar duniya. Saboda ka zattar da wannan magana nasa aiki, ayi azumi ranar 9 kuma ayi azumi ranar 10 ga watan Dhulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan kirdadanci wannan rana na 10 ga watan Dhulhijja, a 10 ga watan Muharram, a cikin sauran ranaku dan yayi azumi. Ranar lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, sai ya samu Yahudawan Madina suna yin azumi a ranar 10 ga watan Muharram. Yake tambayan su, suka ce ai a wannan ranan ne Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna, ya tsamar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna, yasa suke yin wannan azumi. Sai Annabi ce to ai mu muka fi cancanta da Musa sama da ku, mu muka fi cancanta, mu muka fi kusa da Annabi Musa sama da ku. Annabi wannan azumi ya umarni da ai wannan azumi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda a wancan lokacin azumin ma wajibi ne dole, don a lokacin kafin abin nan ɗin Ramadan a wajabta a farlanta Ramadan. Bayan da aka farlanta Ramadan, to sai Annabi ce wanda ya so daga cikinku ya yi azumi, wanda ya so daga cikinku kuma ya bari, sai zama to mustahabbi. Saboda ana azumi ranar 9 ga watan Muharram da kuma ranar 10 ga watan Muharram. Wannan shine hujja, shine dalili. Yau muna 7 ga watan Muharram, gobe 8, kaga Lahadi kenan da Mundi shine ranar 9 da ranar 10. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai mu. Daga cikin